So za mu kira Alaramma Muktar Alhassan, shugaban wato alkalai na kwamitin gudanar da musabaka ta jihar Adamawa, ya zo ya karanta mana wasu ayoyi na Alkur'ani mai girma kafin isowar malam. Duk da shi ma malam ɗin dafa duka ne, alaramma ne kuma mai jan baki, mai jan baki, mai fassara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى. ذو مرة فاستوى. وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى. فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى. ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. الحمد لله الذي دبر الأكوان بحكمته البالغة العالية. الحمد لله الذي حفظ لأمة الإسلامية دينها ولا يغيره إدخال مدخل، ولا يبليه طول الزمان، ولا يضره دجال الكذوب. والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم حجة المتكلمين، وعلى آله وأزواجه وذريته ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara yabo da godiya ga Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan gari na Wuba, a wannan jiha tamu ta Adamawa, a mataki na wa'azi na jiha wadda wannan ƙungiya shahararriya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawa marigayi almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Muna addu'a Ubangiji ta'ala ya lulluɓe malam da rahamarsa, tare da babban malaminsa wato Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda su rigaye mu gidan gaskiya. Muna addu'a Ubangiji ta'ala ya kai haske cikin kaburburan su da na iyayenmu da sauran maluma waɗanda suka assasa alkhairi a cikin wannan ƙasa, da kuma waɗanda suka yi goyon baya wajen ainihin aiki da karantarwar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da masu yi yanzu a da suke a faɗin duniya. Muna addu'a masu yi a halin yanzu, Ubangiji ta'ala ya ba su taimako da mu baki ɗaya. Wanda suka cika, Allah ta'ala ya gafarta musu.
Shugaban majalisar malamai ta ƙasa wadda ke jagoranta wannan ƙungiya a halin yanzu, Samahatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Ubangiji ta'ala ya taimaka masa, ya riƙa masa da mataimakansa. Mataimaki na farko a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da sa'i na ƙasa a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da sauran mataimaka wajen raya Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ƙasa tamu Najeriya da wajenta. Muna addu'a Ubangiji ta'ala ya taimaka musu, ya riƙa musu akan wannan aiki. Allah ta'ala ya karɓa mana kyawun ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu. Mun haɗu a ƙarƙashin shugaban majalisar malamai ta wannan jiha mai albarka, jihar Adamawa, wato a Sheikh Musa Abdullahi Jimeta, wanda yake shi yake jagoranta wannan tawaga a mataki na jiha domin zuwa gabatar da wannan wa'azi a cikin wannan gari na Wuba. Muna addu'a Ubangiji ta'ala ya ƙara wa malam ƙarfi, ya cire masa kasala, ya kuma ƙara mara lafiya. Wannan himma da yake da ita, Allah ta'ala ya ƙara masa da mataimakansa a mataki na ƙananan hukumomi da ainihin rassa baki ɗaya. Allah ta'ala ya taimake mu akan wannan aiki na alkhairi, mu mutu muna yi. ‘Yan uwa musulmi, wannan ƙungiya mai albarka, idan mun lura, kusan a Najeriya in kai rantsuwa ba za ka yi kafara ba, ita ce ƙungiya wato ƙwaya ɗaya wadda ta rage wa al'umma wannan ƙasa, wadda take tsayuwa akan Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tana umarni da aikata hakan. Sauran ƙungiyoyi da sauran al'ummu mafiya yawa ba su damu da wa'azi da karantar da al'umma tsantsan addini ba, sun damu da khurafat da bidi'o'i da kage-kage da wake-wake da kaɗe-kaɗe da raye-raye wanda muna gani a zahiri. Kuma wannan shine abin da wannan ƙungiya mai albarka, Allah ta'ala ya kaddari a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya zo samu wannan ƙasa a kife. Al'ummar da suke baje kolin su su ne waɗanda ake ganin girman su da mutuncin su, ake ganin darajar su, kuma ake karrama su karramawa da ta wuce karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su suka ainihin sheƙe ayansu a wannan ƙasa kafin zuwan a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Ya zo ya karantar da al'ummar Najeriya, ya ce dukkan ɗariƙu da khurafat da Tijjaniya da Shi'a da Ƙadiriya da sauran ɗariƙu da suke karantar da mutane wa'yansu abubuwa waɗanda suke na tatsuniyoyi wanda ba su da alaƙa da addini, to a bar su gaba ɗaya, a dawo a yi riko da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ya gamu da abin da ya gamu da shi, amma Allah ta'ala ya sa malam ya ci nasara don ya asasa alkhairi, kuma babu wata rana da za a ainihin wato gushe a cikin wannan ƙasa face sai ana samun waɗanda suke masa addu'a ta alkhairi. Allah ya ji kansa da gafara. Don haka yan uwa musulmi, muna kira zuwa gare ku, lalle wa'azi aiki ne na malamai. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya nuna cewa al-ulama'u warasatul anbiya. Malamai su ne magada annabawa. Al-anbiya'u lam yuwarrisu dinaran wala dirhama, innama warasul ilma, faman akhadha bihi akhadha bi haddin wafiri. Malamai, wato annabawa, ba su bar gadon dukiya ba. Abinda suka bar gado shine ilimi. Duk wanda ya riko da ainihin ilimi ya ci gaba da da'awa yana karantar da al'umma, to ya yi riko da rabo wanda yake mai girman gaske. Allah ka samu mutu muna wannan aiki. Don haka muke kira ga 'yan uwa musulmi na nesa da na kusa a matso a saurari maluma waɗanda suke masu albarka, masu nufin karantar da al'umma addini tsantsa, babu tatsuniyoyi a ciki. Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine babbar manufa. Sannan da ainihin ƙiyas da karantarwar malamai waɗanda suke magabata na ƙwarai, as-salafu salih, waɗanda suka ɗora mutane akan aikin alkhairi. Ya zamanto duk abin da zaka yi kana da dalili cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine maqasudi. To abin da yasa ya zamanto wajibi dole ne a samu wata al'umma wadda za ta riƙa wannan aiki, in ba a samu wannan al'ummar ba, ƙasa gaba ɗaya ta taru ta mace. Kamar yadda kowa yake gani, wannan ƙasa tamu Najeriya, masu shagala sun shagalta da abin da ya shafi harkar neman duniya. Mafiya yawan mutane sun shagala da harkar neman duniya, ɗaya ɗaya cikin al'umma waɗanda addini ya dama, waɗanda suka sa karantarwar a gabansu za su karantar da al'umma addini, sai ɗaiɗaiku cikin mutane. Duniyar gaba ɗayan ka lura, mafiya yawa 'yan iska su suka cika duniya. In ka shiga social media, waɗanda suke da yawa 'yan iska ne. In ka shiga ɓangaren ko ta ina a cikin intanet, za ka samu wanda suka fi yawa su ne 'yan iska. In ka je garuruwa, sai ka samu mafiya yawan mutane wajajen club club da wajajen ƙwallo da stadium da manyan wuraren caca su suka fi yawa a duniya. Kaɗan ne suka shagaltu da karantar da addini. Don haka muna kira ga sauran ƙungiyoyi da sauran ainihin al'ummu, Su lizamtu da sauraron wannan ƙungiya mai albarka domin manufar karantar da Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala a cikin Alkur'ani, suratu Ali Imran, ya ce lalle ne a samu wata al'umma, wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Ubangiji ta'ala a cikin wannan aya da aran mai karanta ya ce lalle ne a samu wata al'umma a cikin ku ko musulmi, wanda wannan aikin wannan al'umma ya da'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alkhairin Allah. Shine kira zuwa ga bautawa Allah shi kadai da kuma bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf, ko suna umurtan al'umma da kyakkyawan abin da shari'a ta sani, shine al ma'ruf. Wa yanhauna anil munkar, kuma suna hani ga miyagun ayyuka, caca, zamba, shan giya, karta, zinace zinace, kisan kai da sauran dukkan wasu abubuwa waɗanda ake kiransu ainihin wato albatila, munanan abubuwa, suna haɗi a kai. Munkar. Wa ula'ika, masu wannan sifa, Ubangiji ta'ala ya ce humul muflihuna, su ne masu samun kyakkyawan rabo a nan duniya, kuma su ne masu samun kyakkyawan rabo a lahira. Allahumma ja'alna minal muflihin. Haka nan Ubangiji ta'ala a cikin suratul Anfal yana tabbatar da cewa ainihin waɗanda za a kira su su amsa, su yi aiki da abun, su ji daɗin sa, su ne kaɗai waɗanda suke muminai. Ubangiji ta'ala ya ce innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Allazina yuqimuna salata.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Mu'minuna haqqan.
أولئك هم المؤمنون حقا.
Lahum darajatun
لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Na'am, Allah ta'ala a cikin wannan aya da ke cikin suratul Anfal, ko wayannan ayoyi da aran mai karanta, ya ce inna ma abun sani kawai, adatul hasri inji malaman wato ainihin balaga. Abun sani muminai kawai su ne allazina idza zukira Allah, waɗanda idan aka ambaci Allah, Ubangiji ta'ala ya ce wajilat qulubuhum, sai zukatansu su yi laushi. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, kuma idan ana karanta musu ayoyin Allah din ba gudu suke yi ba. Allah ya ce zadatuhum imanan, yana ƙara musu imani karanta ayoyin Allah din. Bayan nan Allah ya ce wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga ubangijinsu suke dogaro, ba sa camfi, ba sa tsafi, ba sa shirka, ba sa duk wani abin da ake danganta shi da camfi. Sai Ubangiji ta'ala ya ba da siffan su har yanzu ya ce allazina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Su ne waɗanda ke tsaye da sallah, ya atuna ha bi huquqiha, suna zuwa da sallah da haƙoƙinta. Bayan nan wa mimma razaqnahum, daga cikin abin da Ubangiji ta'ala ya azurta su na dukiya suna ciyarwa. Idan ainihin dukiyarsu ta kai nisabi, za su yi lissafi su fidda zakka. Idan amfanin gonansu, kamar yanzu lokacin amfanin gona ne, an fara cire masara, an fara cire wasu shinkafa da sauransu. In abin ya kai nisabi, za su irga su cire haƙƙin Allah. Idan suna da dabbobi, za su kidaya saniya in ta kai guda 30, raƙuma in sun kai guda 5, awaki in sun kai guda 40. Dabbobi za su lissafa dukkan abin da ake faɗa na shari'a, za su duba su cire zakka su ba da kamar da shari'a ta ce. Sai Ubangiji ta'ala ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. Wayannan su ne muminai na yankan shakku. In kana neman muminai ka samu wayannan, to sai ka yi birki. Allah ya sa mu a cikin su. Lahum darajatun inda rabbihim, Ubangiji ta'ala ya ce suna da wata irin daraja ta musamman a wajen ubangijin su ranar alkiyama. Wa maghfira, da wata irin gafara ta musamman, Wa rizqun karimun, da arziki wanda yake mai karamci, shine shiga gidan aljanna. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Idan kana son ganin ni'ima, duk ni'imar duniya ni'ima ce mai tenuwa, tana da lokacin gushewa. In zaɓe ne, ɓangaren abin da ya shafi jam'iyya ko siyasu da sauransu, suna da tenuwa na ƙarewa. Idan sarauta ce, tana da tenuwa na ƙarewa lokacin da basarake ya bar duniya. Idan wata ni'ima ce ta duniya ta mai kuɗi, lokacin da kuɗi ya ƙare ko kuma lokacin da shi mai kuɗi ya koma ga Allah, tenuwarsa ta ƙare. Amma tenuwa ta aljanna ba ta da iyaka. Allah ya ce lahum darajatun inda rabbihim wa rizqun wa maghfiratun ko wa rizqun karim. Sannan sai Allah ya ce wa idza ra'aita thamma ra'aita, a wata sura kenan. In dai ka samu ganin daman ganin kallon ni'ima, kana son ganin ni'ima, to in ka ga dan aljanna ka gama kure kallon ni'ima. Ra'aita na'iman wa mulkan kabira, kaga wata irin ni'ima wadda baka taba sanin irin ta ba, kuma kaga wani mulki wanda yake mai girman gaske. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisi ya nuna mana lalle wa'azi aikin musulmi ne, kuma musamman malamai wadda Allah ta'ala ya ba su amanan ilimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhauna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaikum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Ko dai ku yi umurni da mai kyau, ku yi hani da mara kyau, ku bar ainihin wato ku umurci waɗanda suke sabon Allah su bar sabon Allah, ko kuma Allah ta'ala ya turo muku azaba, ku yi ta addu'a kuna roƙonsa, Allah ba zai amsa muku ba. To ƴan uwa musulmi, abin da yasa nace wannan ƙungiya ta ciri tuta duk Najeriya faɗinta ko ina da wajenta da cikinta, ta kara ɗaya wajen kiran mutane zuwa ga bauta Allah shi kaɗai. In ka ga taron ƙungiyar Izala, taro ne kawai na wa'azi, na jan hankalin al'umma, ko semina ko walima ko ainihin wata muhadara ko wani taro wanda ke na ƙara wa juna ilimi. Ba za ka taɓa ganin an taru an zo ana rawa maza da mata ba. Babu taruwa da sunan zikiri da sunan kiran Allah, kiran mafarauta, ana rawa maza da mata, wanda muna gani yanzu wannan wata da muke cikin Safar, an jima kaɗan ana dosan watan ainihin wato Rabiul Awwal, su kuma wasu ƙungiyoyin za su ta san magadangadan haikan domin wani abu mai suna maulidi, wanda yake bid'a ce, khurafat, ta saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mun duba a nan risala kusa kusa, Abu Zaid al-Qairawani abin da ya ce, wala yakmalu qawlul iman illa bil amal. Magana ta imani ba za ta cika tabbatacce mutum ya zama mai aƙida yana da imani ba sai in ya haɗa da aiki. Wala qaulun wa amalun illa bi niyyatin, babu magana da aikin kuma ba za su yi aiki ba, ba za su yi daidai ba sai an haɗa da kyakkyawan niyya. Sai ya ce wala qaulun wa amalun wa niyyatun illa bi muwafaqati sunna. Da maganar da aikin da niyyan duka Allah ta'ala ba zai karɓa ba sai sun dace da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah shi ya karantar da wannan aiki. Da haka ashe komen kyan aiki in ba manzon Allah ne ya karantar da shi ba, to wahala ce mutum zai sha a duniya, ya je lahira kuma ya nemi wanda zai bashi lada. Wanda ya zo a cikin Wasiqatul Ikhwan na Sheikh Usman bin Fodi, kowa yana karantawa, littafi ne dan kankani wanda Sheikh Usman ya wa ainihin al'umma musulmi wasiƙa. Yake cewa a cikin wannan wasiƙa tasa, ‘yan uwana, ina kwaɓanku da ainihin khurafat da bidi'o'i da dukkan abin da na'am yawwa littafi ne mai ƙaramin wato bugu, shafuffukansa ba masu yawa ba, amma abin da suka kunsa ko abin da littafin ya kunsa, ya ƙunsi manya-manyan abubuwa na karantawan Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin Shehu Usman ya kawo bayanin wani mutum wanda ya yi mafarki yana ainihin wato abin da ya shafi tasbihi 33 uku da ake bayan sallah, shi kuma sai ya dinga yin ɗari ɗari. Sai ya mafarki da Allah ya so ya cece shi, ya an yi tashin alkiyama, mala'iku sun zo suna sakan kama waɗanda suka ainihin wato aiki akan abin da ya shafi tasbihi da aka ce 33 uku. To sai abin da ya bashi mamaki, ya ga masu 33 uku ana ba su sakayya, shi kuma gashi mai yawa amma ba a saurare shi ba. Bayan an gama sai ya ce to shi fa yaya nasa? Sai aka ce masa ai wannan Allah shine ashare, shi ya ce musakan kama waɗanda ya umurce su da su yi 33 uku, kai kuma ka jira wanda ya ce ɗari ɗarin ka zo ka yi shi, kai kuma sai ka jira shi ya zo ya biya ka. Illar bid'a kenan, kaga aiki ne gashi mai yawa amma kuma ba shi da lada mai yawa. Haka yake a cikin sauran waɗanda maluma suke umurtan su, sadakan uku, sadakan bakwai, sadakan ainihin 40, wanda dukkan malamin da ya tattara waɗannan abubuwa cikin wannan littafi mai albarka yayi bayani ya ce ku ne sanci maluma masu irin wannan. Shine mai alari da ya tashi sai ya ce ga malaman da za mu lura da su.
Ka koyi da su wasu bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tana iya yiwa baka fahimtar magana, sai ce alladhina yadulluna ala ta'atillahi wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaytan. Su ne masu nuni zuwa ga bauta ma Allah da biyayya ma Allah, kuma suna kwaban mutane kada su je wajen masu bin shaidan, suna koya musu shaidan da shaidanci. Allah ta'ala ya sauwake. Ubangiji ta'ala muke roƙonsa, abin da na faɗi Allah madaukakin sarki ya ainihin tara mu a cikin lada, kurakurai muna fata Ubangiji ta'ala ya yafe mana. Zan tsaya a nan bisa umarni. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ƙaramar hukumar Gombi, Malam Muhammad Sa'ad, ya gabatar mana da wa'azi. Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, malamin da zai taso yanzu insha Allah don ci gaba da.